Hankali shine kiyaye abin da ya dace daga abin da bai dace ba. Shi yasa a Larabci ake kiran hankali da al'aqlu, ake kiransa da suna alhijr. An kira hankali da al'aqlu a Larabci saboda al'aqlu a Larabci asali yana nufin ɗauri, saboda hankali yana ɗaure ɗan adam daga yin abin da yake ba daidai ba. Haka an kira hankali da alhijr, wanda alhijr a Larabci shine alman'u, hani, saboda hankali yana hana ɗan adam yin abin da yake ba daidai ba ne. Da zarar ɗan adam zai aikata duk abin da zuciyarsa ta riya masa ba tare da hankalinsa ya dakatar da shi ba, duk abin da yake tunanin zai aikata, to fa sai ya aikata wannan abin ba tare da ya tantance daidai ne ko ba daidai ba. To kaga kenan wannan ya rasa mafaɗi lafiyayye, wato hankali. Wannan shi ake kira da suna mahaukaci ko kuma taɓaɓɓe. Hangen nesa da sanin ya kamata shine ɗan adam ya auna dukkan abubuwan da ka iya faruwa idan an aikata wani abu. Idan kuma ba a aikata kaza ba, kaza na iya faruwa. Wannan kuma shine haƙiƙanin kaifin hankali. Haziƙan mutane na iya hararo wani abu da ka iya faruwa ta hanyar hasashe ba ta hanyar wahayi ba, ta yadda ƙarshe sai ka ga abin ya zo ya faru, wanda yake jahili sai ya riƙa zaton cewa waɗannan mutanen sun san gaibu, kamar ka ce wahayi ake musu. A daidai lokacin da fir'aunan wannan zamanin, gawurtaccen ɗan bindigan nan da ake kiransa da suna Bello Turji, ya shirya maulidi, ya kuma gayyaci malaman ɗariƙa da na izala. Duk waɗanda suka ƙi zuwa wannan maulidi saboda 'yan izala ne, sai ya umarni da a rufe masallatansu, wanda hakan ya haifar da kace na ce, har ma ta kai ga ɗaya daga cikin ahlus sunna ya ba da saƙo zuwa ga 'yan Tijjaniya da ma hukuma, a inda ya alakanta hakan da wata fatawa da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ba da, wanda shirin mu ya gabata akan haka a baya. Sai dai daga bisani an samu wasu zaratan adalan aƙilan malaman izala sun fito sun wanke ɗariƙar Tijjaniya daga irin ayyukan da Bello Turji yake aikatawa, a inda Sheikh Bello Yabo ya bayyana cewa babu wani alaƙa tsakanin abin da Bello Turji ya na Maulidi da ɗariƙar Tijjaniya, ko kuma babu alaƙa da irin ayyukan ta'addancin da Bello Turji ɗin yake yi da abin da ɗariƙar Tijjaniya take a kai. A inda shi kuma Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna ya fito ya bayyana cewa wannan maulidin da Bello Turji ya yi wani makirci ne na makiya da suke so su yi amfani da wannan damar don su haddasa yaƙi na cikin gida tsakanin ƙungiyar Izala da ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya. Yayin da yake jawabi, ya haskawa 'yan arewacin Najeriya wani mugun binne da aka yi musu a cikin duhu, wanda 'yan kaɗan ne daga cikin mutane ka iya hango abin da malam ya hango, cewa maƙiya addini, maƙiya zaman lafiyar arewacin Najeriya sun bi salo daban-daban don su ga sun haddasa yaƙi a cikin wannan ƙasar. Yayin da ba su yi nasara ba, sai suka sake dawowa suka zo da wani sabon salo, shine salon haddasa fitina tsakanin ƙabilar Fulani da ƙabilar Hausawa. Yayin da suka ga hakan ya ƙi ci, sai suka sake dabara, suka dawo suke so su haddasa rikicin addini ta hanyar haddasa fitina tsakanin ɗariƙar Tijjaniya da Izala. Maƙiya ba su ga wani shaiɗani da zai iya cika musu wannan muhimmin aiki ba sai fir'aunan wannan zamanin, Bello Turji. Hakan ce ta sa aka yi amfani da shi wajen ya ƙirƙiri maulidi tare da rufe masallatan waɗanda ba sa yin maulidi.
Wata sabuwar kalar fitina ake yi don ƙoƙarin kawai sai an hargitsa ƙasar nan kuma sai an ruɗe ƙasar nan. Don haka idan aka lura da wato maganganun da suke yawo yanzu dangane da shi Turji alaƙanta kansu da cewa ya kira maulidi, wanda wannan sai na gama karatu ne daga ƙarshe sannan sai in ba da shawara ga wannan janibin. Ba na tsammanin cewa ita kanta wannan ba wata dasisa ba ce aka fito da ita, tunda in kuka lura an fito da dasisar ƙoƙarin raba Fulani da Hausawa da kuma sawa Fulani duk inda suka ga Bahaushe su kashe, da kuma sawa Bahaushe duk inda ya ga Bafulatani a kashe. Wannan don rage wa maƙiya Allahn aiki ne daga cikin gida. To nafsu al'amari ake so a yi yayin da aka ga dukkan wata matsala an yi amfani da ita wajen yadda ake so a wargaza ƙasar nan, har yanzu ba a kai ga inda ake so a kai ba. Wannan sai ya bayi zuwa ga to yanzu bari a shigo da rigar aƙidar da zai sa wato wanda duk yake janibin ɗariƙa ya halatta jinin wanda ke janibi na izala da ɗaukar makami wajen afka masa, wanda ke janibi na izala ya halatta jinin wanda ke janibin ɗariƙa da halaccin ɗaukar makami don afka masa. So daga lokacin da aka yi wannan, su dai wa'yancan mutanen, wa'yannan maƙiyan da suka yi wancan, suka yi wancan, suka yi wancan, babu makawa dole za ka samu kuma suna da hannu wajen yin irin wa'yannan al'amuran. So insha Allah idan mun zo karatu daga ƙarshe To za mu ba da shawarwari ga kowane janibi wajen a lura a kiyaye irin waɗannan al'amuran, waɗanda suke jagorori ne na al'umma, suke da mabiya a lokacin da ake cikin fitina irin wannan. To don Allah su san me za su dinga faɗa na maganganu wanda zai yi ƙoƙarin kawo solution, ba ƙara wutar fitina ba lokacin da al'umma take fuskantar wutar fitina ɗin. Sannan kuma
Haka shi ma gingiringin ɗin shehin nan, imamin masu da'awa, jagoran marasa tsoro, Sheikh Bello Yabo, ya fito ya fashin baki tare da wanke ɗariƙar Tijjaniya daga tuhumar da wancan mai martani ya musu. Yayin da yake jawabi, ya bayyana cewa babu wata alaƙa tsakanin ayyukan ta'addanci da Bello Turji ke yi da ɗariƙar Tijjaniya. Haka kuma ma ya wanke Sheikh Dahiru Usman Bauchi daga tuhumar da aka yi masa na cewa fatawarsa ce ta janyo 'yan bindiga suke ƙara yin abin da suke yi na ta'addanci.
Na ji wani ya fara maganganu, don Allah wanda bai san yadda abu yake bai saka bakinsa. Fara magana wai Ɗahiru Bauchi mai fatawa, mi a alaƙa Ɗahiru Bauchi da Bello Turji? Ah, in fashi abin ƙwarai da shi Ɗahiru Bauchin bai ta yayi. Ku ce wai fatawa Ɗahiru Bauchi. Me alaƙar Bello Turji da Ɗahiru Bauchi? Me alaƙar Ɗahiru Bauchi da Bello Turji? Ai ko baka son mutum ka yi mishi adalci. Don haka wannan shirme ne, su Bello Turji ba 'yan ɗariƙa ba ne. Abinda suke yi ba ɗariƙar da ta ce a yi shi. Ɗariƙa ba ta karantar da abin da su Bello Turji ke yi ba. Nisa ya ɗauke. Yawwa. To a jaya waɗanga. To. To. Yawwa. Kada wannan maulidi da sun kai ruɗe ku, wannan yana cikin agenda don a haddasa rikici, a mai da rikicin na addini. Ba wata ɗariƙa da ta yadda a ta yi a kashe mutane babu libabala. Ba wata ɗariƙa da ta ce a ta yi a gallaza wa mutane, a saci dukiyarsu, a saci mutane a kai cikin daji, a wa mata fyaɗe cikin masallaci. Ba ɗariƙar ta karantar da wanda. Don haka ba harkar ɗariƙa ba ce. Suna nan ɓarayinsu. Abinda suke so a jaye su daga ɓarayi a maishe su masu addini. To zo su faɗa mana wani addini ya yarda da abin da suke yi kafin mu ba su tag na addini. Wani addini ya karantar da abin da suke yi? Don haka ba masu addini ba ne, suna nan ɓarayi. Kuma 'yan ta'adda. Ko a yi declaring ɗinsu ko ka a yi declaring ɗinsu, sun riga sun yi ta'addanci. Duk wanda ke iya kama matar mutane ya zo cikin masallaci ya kwana da ita, akwai ta'addancin da ya wuce wanga? Wanda ka zuwa ga subahin bayan Allah musulmi suna sallah cikin masallaci ya buɗe musu wuta ya kashe rabi, ya kwashi rabi ya tafi da su, kuma sai an karɓo, sai an biya kuɗin fansa. Akwai ta'addancin da ya wuce wannan? Ka zo makarantar islamiyya, yara ƙanana ko Allah ba su da laifi ga Allah, ko ga Allah ba su da laifi. Yara ƙanana waɗanda ba su balaga ba. Makarantar islamiyya suna karatun Ƙur'ani, ka kwashe yara ƙanana ka yi cikin daji da su, duk ruwan da an kai bisa ga kanun yaran nan, kuma ka ce sai an ba kuɗi ka sake su. Sai da an ka yanki wani yanki na makarantar ta islamiyya an ka sayar, an ka kankamta kuɗi da ƴan uwa da abokan arziki an kai musu nan an ka sako yaran. Waɗannan suna ce mana masu addini ne? Wallahi addini ko guda ba, waɗannan iska ne, ɓarayi ne. Ba wani addini da suke yi, kada wannan ba maulidi ba ne, iya shege ne. Ana maulidi da dukiyar sata? Shi manzon Allah zaka zuwa ka yi murna haihuwa ta dukiyar bayan shi ya hana sata? In dai mabiyin manzon Allah yake, to zo mu yanke ma hannu don kayi sata, kuma abin da manzon Allah ya karanta a yanke hannun ɓarawo. Don haka in dai da gaske masoyin manzon Allah yake, don haka ku damu da wannan maulidi, duk yana cikin agenda. Son ake yi a rikide su yanzu ya tashi da ta'addanci a komo faɗan addini. To mu mun san ba 'yan ɗariƙa kuke ba. Duk abin da a ɗariƙa mun san ba a ganin Ɗahiru Bauchi baya gare shi ko? Ɗahiru Bauchi zai shiga gaba da sauran shehunnan ɗariƙa su aikata. To in kana son ka san me a ɗariƙa, kalli shehunnan ɗariƙa, ba su Bello Turji za ka ɗauka ɗariƙa gare su ba. Don haka Bello Turji mun gano wagga sake wata. Kana nan ɓarawon ka ɗan iska ɓarawo. Sake wata, kai ba mai addini ba ne, ba wata ɗariƙa da yake, kai ɗan iska ne, tataccen ɗan iska. Kuma wallahi ba da daɗewa bi iznillah Allah zai yi maganin ka. Kai da waɗannan da sun ka turo ka, su kuma gwamnati da ke tsoro, suna tsoron su taɓa ka, sun ciyo bashi, sun sai da Najeriya, sun amsa kuɗi. Kuma kuɗin gada sun ka amsa sun sace, sun tai sun gina manyan gidaje, sun yi manyan hotel hotel, sun yi kamfunna. To su ko su jira, wallahi da Bello Turji da su duk Allah bai ƙyale su.
To ita ya kamata ku riƙe. Ita ce babba, Allah ya isa.
Irin wannan adalcin da wasu daga cikin malaman Izala suka yi wa ɗariƙar Tijjaniya da shehin ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi shine irin adalcin da babban malamin ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Sharif Saleh ya wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, a inda wasu daga cikin wawaye suke ta yaɗa cewa wai ilimin Ibn Taymiyyah shine sababin duk ta'addancin da wasu suke da sunan jihadi. Yayin da aka tambaye Sharif Saleh, sai yake cewa ba zai taɓa yiwuwa a ce ilimin Ibn Taymiyyah shine sababin waɗannan ayyukan na ta'addanci. Amma abin mamaki, duk da haka akwai wasu wawaye a cikin ɗariƙar Tijjaniya har zuwa yau ba su daina alakanta duk abin da ke faruwa na ta'addanci da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba. To gashi yau wani ya alakanta ayyukan da Bello Turji ke yi a Najeriya da fatawar Sheikh Dahiru Uthman Bauchi, kuma gashi an sami malaman Izala sun fito sun wanke Sheikh Dahiru Bauchin da ita kanta ɗariƙar Tijjaniya ɗin daga waccan tuhuma ɗin. Me za ku ce akan wannan? Da haka muke kiran 'yan uwa musulmi da mu kiyayi sakin harshe akan junanmu saboda bambancin aƙida ko ɓangaranci, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Duk da kasancewar fatawar da Sheikh Dahiru Uthman Bauchi ya faɗa fatawa ce da take yawo, a inda ya nuni da cewa 'yan bindiga ɗin nan su ci gaba da ayyukan wannan aiki nasu na ta'addanci ya fi wasu alkhairi da a ce sun shiga Izala. Wannan shine ma'anar maganganun da shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗa. Amma duk da haka 'yan Izala sun kauda ciwon da suke ji game da waccan magana, sun fito sun ba shi kariya, yayin da ake so a alakanta abin da wasu suke da waccan fatawa da ya ba da, domin kuwa suna kyautata zaton cewa ya faɗa ne kawai saboda ɓacin rai da kuma bambanci na aƙida, ba wai dan yana nufin hakan a zahiri da haƙiƙa ba. Wannan shi ake kira da tsantsar adalci, kuma wannan ita ce ƙauna ta gaskiya wacce musulmi zai nuna wa ɗan uwansa musulmi. Da haka muke kiran ƴan uwa ƴan ɗariƙar Tijjaniya, ku rage adawa da ƴan uwanku ƴan Izala, ku daina bari ƙiyayya tana zama ta gaba ɗaya. In an rabu a wani abin, mutuna an haɗa a wani abin. Hakan ba zai hana kowa ya je aƙidarsa ba, hakan ba zai hana miwa juna gyara ta hanyar yin raddudduka masu amfani ba. Amma ƙazafi, zagi, cin mutunci, ya kamata a kiyaye wannan.